أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 20 daidai ga watan 7, 2024, daidai da 15 ne na yau ko yana 14 ko? 14 ga watan, bai fi 14 ba? 14 ne ko? Ga watan nan? 14 ga watan 1, 1446 hijira kenan ko? Yau za mu tashi a babu hathu alal khushu fi salati. A kwaɗaitar da kai dangane da kushu'i a sallah. Me kushu'i a sallah ne? Eh? Nutsuwa a sallah. Kushu'i kenan shine nutsuwa? To me kushu'i?
Khushu'i.
Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un.
fi salatihim
To ya wannan kushu'in ya za mu yi? Eh? Kushu'i. Ya za mu yi kushu'i?
Jin kana.
Na?
Jin kana kusa da Ubangijinka. Da kiyayewa.
Da me za ka ji kana kusa da Ubangijinka? Da zuciya ko da gaɓoɓinka ko da maganarka?
Zuciya.
Gaɓɓai ko a zuci ko kuma a lafazinka ne za a ji kushu'i. A karatunka ne za ka dinga marereta kamar ka yi kuka. Eh? Yanzu idan ka je ka gaban gwamna ko ɗan sanda, ba ƙanƙan da kanka za ka yi ba har a kwaɓe takalmi ko a je a sunkuya jikinka na rawa. To wannan me kake yi?
Shi ne girmamawa.
Rayin zuciya kake ko kuwa asaranci?
Girmamawa ne. Girmamawa.
Girmamawa ne? To yadda muke yi idan mun je mu gaban shugabanni, haka muke a sallar mu. Wane ne ya fi? A ina ne muka fi nuna ƙanƙan da kanmu? A sallah ko a gaban alƙali? Ko a gaban honorable ko? Ya za a yi ka ga mutum ya zo gaba ɗaya ya nuna shi ba kowa ba ne, ya ƙanƙan da kansa. Ana magana ana so sa ƙiya. Amma ya zo sallarsa ma yana wasa. Me yasa kushu'in mu kenan ya karkata zuwa ga a gaban shugabanni ba a gaban Allah ba? Me ya jawo mana? Eh? Rahin imani ko me? To kushu'i a sallah ana so mutum ya kankan da kansa a zuciyarsa. Gaɓoɓinka ma su kankan da kansu. Sannan ka nutsu. An gane ko? Don haka malaman Bayani suna cewa shi kushu'i wani lokacin a jihi a zuciya, wani lokacin ka jihi da zuciya da gabai, wani lokacin kuma ka jihi a harshen ka. Kuma da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa al-khushu'i fil qalbi, Hakim ya rawaito shi. Kaman hadisin da Ibn Musayyib, kai athar na Ibn Musayyib, aka ce masa wane algata malam wane ne yana sallah yana wasa da gemunsa, sai ce da zuciyarsa ta ji tsoro to da gaɓoɓinsa masu nutsu. Mana da a zuciyarsa akwai kushu'i to da gaɓoɓinsa ma kushu'in za su ko? Amma tun da zuciyarka babu kushu'i sai ka ji ka hannunka ya taɓo can ka karkaɗe na ko? Kana sallah ka tuno sai ɗan ya tuna ma wai kuɗinka yana nan kwa sai ka halubo aljihunka ko ba haka ba ne ba? Ka taɓa can ka karkaɗe nan. To da zuciyarka ta higa taitayinta to da gaɓoɓinka ma sai su higa taitayinsu. Kun gane ko? To amma da zuciyarka ba ta higa taitayinta ba to gaɓoɓin ma ba za su higa taitayinsu ba, ka dinga wasa a sallah ka taɓa can ka taɓa nan. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce qad aflahal mu'minuna, mu'minai sun rabauta, sai ya faɗe su na farko shine wanda suke kushu'i a sallah. To kushu'i a sallah shine yake jawo a rabauta. To rahin kushu'i ba zai jawo a rabauta? Wa an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala. Tuni ana yayi kuskure ku ana kuma yace an Abi Huraira naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko? To ka gani na ne kara tunda ya ce wa an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, kuma ya ce naha Rasulullahi. To kaga ai abin ya zama kwan gaba kwan baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne zai ce kuma naha Rasulullah. Kaga wannan jimlar ba ita. Tafin era ne. Ku ana ku ne daidai shine wa an Abi Huraira naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko? An yusalli ar-rajulu rajulu rajulu ko rijlu? Me rajulu shine me? Mutum ko? Rijlu fa kafa kenan ko? To wani malami na je na tarar yana koyawa hadisin nan na yan islamiyya bayanan rijilu. Sai na ce malam bayanan rijilu kuma rijilu ar-rijlu. Na ce kana cewa fa tsakanin kafa da kafirci ba, me zai hana ka ce rajul ko rajul? Ar-rajulu annabi sallallahu alaihi ya hana mutum yi sallah mukhtasiran khasira. Ina ne khasira? Shine tsakiyar mutum. Ina ne tsakiyar mutum? Saman cinyoyi, ƙasan ciki. Ba shine tsakiya ba? Ko ba gaba ne? Shine khasira nan kenan. Shine saman cinya kuma ƙasan ciki, kaga tsakiya kenan ko? To an hana mutum ya sallah ya cakare. Ai haka in kai haka ai ka cakare ko? Ko ba haka ba ne ba? To in ba a hana ba ma ai munan ne zai wahala mutum ya sallah ya cakare haka. To me kake nufi ka cakare haka?
Mana akwai wani wanda ya zo masallaci, ya zo wasu sun yi haka, wasu sun yi haka, ya kuma kawai haka.
Yau.
Da kuma ma abin da ya ga dama ya
Ka ji wani ya zo masallaci ya tare wani ya kama kirjinsa, wani kuma ya sake hannunsa, shi kuma ya ce kai to hi ba zai sa nan ɗin ba, hi ba zai sake hannun ba, Baya cakare. Sai ya tsaya tsakiya kenan. Shi bai miƙar ba, shi bai ta abin nan ba. Sai ya tsaya tsakiya.
Ya yi kowa ya ce ne.
Ya ga wai kowa abin da ya ga dama yake yi, shi ma baya kama inda ya ga dama.
Ma ya ce wa to.
To ai kaga su wa'yancan da hujjar su, wa'yannan ma da hujjar su ko? Shi kuma ya da hujja.
Ba shi da ita. Ko ta sun kan.
To yin sallah a kama ƙugu nan kenan. Shine ya ce muttafaqun alayhi. Wal lafzu li Muslim wa ma'anahu an yaj'al yadahu ala khasiratihi, ya sanya hannunsa a ƙugunsa. Ko dai dama ko hagu ko kuma dubin, ko ka cakare a dama ko ka cakare a hagu ko ka cakare dubin ko? Ai mun mutum ya sa ya haka shine ya cakare ko? Ko ba ka ba ne ba? Amma akwai lafazin da ya zo a ƙamus cewa cakar ƙugu shine idan mutum ya yi aiki ya gaji, kaga ai ƙugu ke kama ko? Ko ba ka ba ne ba? Yanzu idan mutum ya yi noma, ya yi noma, in ya miƙe, na zai kama, na zai fara riƙewa? Kaga nan zai kama ya kama nan saboda ya gaji. To shine a ƙamus ya ce, ya kafa hujja ya ce wa fil hadis al-muqtasiruna yawm al-qiyama ala wujuhihim nur. Yace wai al-muqtasaruna, wanda suke cakarewa a sallah, to ranar lahira a fuskar su akwai haske. Ma'ana mutumin da zai sallah, ita sallah, ya tsaya, ya gaji a tsaye har sai ya kama ƙugunsa saboda gajiya. Ma'ana ka tsaya, ka tsaya, ka daɗe a tsaye, kana ta sallan dare har sai da ya kai ga ka gaji har kana dafewa ƙugunka saboda tsabar gajiya. To su ne a gohinsu akwai haske. Amma hadisi ne ba za a kafa hujja da shi ba. Wannan dai Annabi sallama ya hana yin mutum ya sallah yana mai cafar ƙugunsa. Sai dai kuma Baihaƙi ya rawaito kamar yadda ya zo a Nailul Awtar cewa ya ce al-ikhtisaru fi salati rahatu ahlin nar. Ya ce wannan fa cafewa ƙugu a sallah shine hutun 'yan wuta. Ma'ana in suka sha wahala ba inda za su cafa ya ƙugunsu. Yanzu ko wuya ta wuya in mutum ba nan zai kama bai ce wash ko? Ko ba ka ba ne, nan dai hi za a caki. To da haka an hana mutum ya kawo wannan aikin a sallah, duk da cewa yinsa bai bata maka sallah ba, amma an hana. Yana iya kawar da kushu'i. To kawar da kushu'in ne ya sa aka hana ko kwami? To ga illar da ta sa aka hana, sai mu saurara mu. Wa fil Bukhari an Aisha anna zalika fi'l al yahud fi salatihim. Wannan aikin Yahudawa ne a sallarsu. Aikin Yahudawa ne a sallarsu. Don haka aka ce ba za mu ikhtisarin, ba za mu wannan mu sanya hannu a cikin a ƙugun mu a sallah ba. Yahuda ne suka, mu kuma ba mu da wata alaƙa ta koyi da Yahudawa ko? An ce wai a wata majiyar Cewa wannan sanya hannu a ƙugu bayan sallar Yahudawa ce, suna yi a cikin sallar su, ba sa su aka yi ba. Kuma heɗan ma da ya diro da aka harbo shi daga sama ya faɗo ƙar, shi ma yana faɗowa ƙugun ya kama.
Kuma ya cakare.
A cakarewar ya sauko. Na haka babu koyi da heɗan kenan. To amma zance ne zai iya zama gaskiya, zai iya zama ba haka ba, ko zai iya zama shaci faɗi. To shin kama ƙugu aikin masu girman kai ne ko aikin masu yan wahala ne?
Masu
Eh, tsabar jin daɗi ne mutum zai sa zai haka?
wahala.
Wahala ce.
A yi ai kama ƙugu na wahala ai haka ne ka kama haka ko?
Eh, haka ba.
Ko ana yin haka ma?
Kai ina.
Kai, ko manyan ma dai suna yi kuwa, ana ɗan yin haka.
Sai dai nan baya. Ko mata dai sai dai su yi haka za su yi. Yauwa.
Eh, mace ai dama su ne za su yi rahin kunya ne a cakare.
Wallahi haka ne.
Eh?
Mu ne dai haka.
Maza ba sa yi.
Suna yi da hannu ɗaya haka.
Sai dai haka?
Da hannu ɗaya ba.
Eh.
Haka ne, na san za ka
Amma dai mace kaga ta ɗaure ƙugunta ta yi haka, to a da kwa za a yi.
Ta cakare ta.
وعن انس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اذا قدم العشاء فابدأوا به قبل ان تصلوا المغرب. متفق عليه.
No.
Kaga wannan ya faɗi maganar kai tsaye.
Mm.
Amma kaga wancan bai zo da lafazin magariba ɗin ba.
Mm.
To kaga an ce idan abinci ya zo, kaga kun kai azumi kenan ko? Tun da an ambaci magariba ana nufin mai azumi
Mm.
ya kai azumi, ga abinci ya sauka an kawo mazici, ga za a tada sallar magariba.
No.
Wacce za a yi?
Abincin za a fara.
Wanne ne ba wanne ne ba? Eh? Sai annabi ya ce fabda'u bihi, ku fara ta kan abincin, qabla an tusallu al-maghriba, kafin ku yi sallar magariba.
Na'am.
Ai ka ji dai an ce ku fara da abincin kafin ku yi sallar magariba.
Mm.
Shin alama ce ta cewa abincin ya fi sallar?
Wannan hadisin
Shin ya kamata Bahauhe ice ci shi ne gaba da sallah? Me yake nufi da ci shi ne gaba da sallah?
Tafi neman abinci a bar sallah.
Ƙwarai, mu nema abinci a masallaci.
Eh.
Ci shi ne gaba da sallah. Ba wannan magana ce a bakin Hausa ba?
Haka ne.
Ko yanzu kuka taɓa ji?
Da irin wannan ake fakewa. Da wannan hadisin ake fakewa.
Ci shi ne gaba da sallah?
Mutum ya tafi gona ya ƙi samun sallar Juma'a. Wani ya masa magana ya ce ai neman abinci ya tafi kuma ci shine gaba da sallah.
Eh, haka. Wai kaji in ya tafi ya rasa sallan juma'a yana gona, a ce habawa ne a satin, ya ce a to ai neman abinci ya tafi kuma ci shi ne gaba da sallah.
Wannan kan gaskiya bai ci hujja ba.
Eh? Ya faɗi gaskiya?
San ransa kawai ya faɗa.
Kaga ci aka ce idan an kawo abinci kuma gahi za a tara sallah lokacin magariba yayi, a jinkirta a ci abincin sannan a je a yi sallar magariba.
Iya magariba.
An bayyanta ko? Kaga kenan wasu suna ganin cewa hadisin ya nuna iya magariba ne. Amma tunda wannan ne ya zo da lafazin na magariba, akwai wanda ya zo ba da lafazin magariba ba, suka ce kowace sallah ce. In an kawo abinci sannan kuma za a tara sallah, to a fara sallar sannan a ci abinci.
Na'am.
Amma ba yana nufin ci shi ne gaba da sallah ba.
Fara cin abincin sannan ayi sallah.
Eh. Don haka hadisin ya nuna cewa A gabatar da cin abinci kafin a yi sallah shine abin da hadisin yake cewa ko? Ba kuma iya magariba ba, a wasu malaman har kowace sallah ma. Kowace sallah ma. To amma abin da ya sa aka ce magariba ɗin, me yasa aka ce magariba? Saboda babu sallar da ba za a iya kaucewa ba, dole ba za a iya kaucewa da cin abinci kafin a yi ta ba, ita magariba ke. Amma a zahar ai za a iya kaucewa ko? In ba haka ba, don me yasa za ka ce lokacin sallah ne lokacin cin abincin? Ko kuwa za ka iya kaucewa ka ci abinci ba a lokacin azahar ba? Za ka iya kaucewa wannan matsalar ko? Za a iya kauce mata. Sannan kuma za a iya kaucewa matsalar cin abinci kafin la'asar ko kafin isha. To amma da yake ita magariba an kai azumin Ramadana, kaga kaucewa cin abinci a lokacinta ba zai yi ba. Tunda ma musulmi ba sa rabuwa da azumi kullum kullum ko? Wani ran da ba ka yi, ran nan wani yake yi. Ran da wani yake yi, ran nan kai kake yi. Ran nan kai ba ka yi ko? Ran da kai kake yi, ran nan wani baya yi. Haka ne ko? Don haka kenan wasu suka ƙayyade iya magariba, amma wasu malaman sun ce a'a, kowace sallah. Kun zo kun dawo daga jeji, a zahar ta yi, an kira sallah, ga kuma abinci ya zo, ga yunwa kake ji, ga gajiya, ga yunwa, ka tsaya ka ci abincin ka, ai baka yi laifi ba ko? Ko ba ka ba ne ba? To me yasa aka sa? Wasu ce abin da yasa aka ce ba za a yi sallah ba an kawo abinci, ka tada kabbara sallah ka ajiye abinci, wai har ka gama sallan nan za ka tuno abincin kuwa? An kawo maka abinci da nama.
Har ka iya sallah kana
Eh?
Amma har ka iya sallah kana
Kaga kenan ba za ku rabu ba. Amma yanzu idan ka cinye, za ka higar sallah da tunanin abinci? Musamman ma a ce an kawo abincin ba a buɗa ba, za ka buɗa ka ce malam ƙyale kar ka buɗa. Kaga ka dinga tunanin to me a ciki?
Eh wallahi.
Da namomi ne ko ku kifi ne? Ko ba haka ba ne ba? Da haka sai ka shiga sallah da tunanin wannan abincin, ya ɗan ya gallabe ka.
Malam, ai akwai limamin da aka kawo abincin ya ce a tsaya a ci abincin nan, su duk mamu suka ce a'a, a bari a ci.
Yawwa.
Sai da aka gama za a yi sallar kawai, maimakon ya ce assalamu alaikum sai ya ce a ci tuwo.
Kaji wai an kawo abinci. An kawo abinci, sai da aka abincin kaji sai aka ce to malam a ci abinci. Malam ya ce a ci abinci. Sai mamu suka ce a'a, a bari in an yi da sallar sai a ci abinci. Ya ce a'a a ci, suka ce a'a, bari in an yi da ci. Wai da ya idar da sallar, ma'ana da ya ja su sallah, da ya zo zai sallama, a maimakon ya ce assalamu alaikum ya ce a ci tuwo.
Ai abin yana nan sa kenan. Abin yana nan sa.
An yi aikin banza.
To sallah ta ɓaci ko tana nan?
A Allah ta ɓaci.
Ta ɓaci.
Allah ta ɓaci malam.
Malam, gyara za a masa kawai.
Na?
Gyara za a masa kawai.
Ta ɓaci. A ba za a gyara ta ba?
Gyara ta za a yi.
Za a gyara ta.
Yawwa, ai yawwa.
Ai larura ce. Laruri ne rawa ai.
Eh, mun saka kallama saniya.
Eh, sun jira ba da salami ko? Allah ya rufa asiri. Bare a wannan zamanin ni ne jiya ai kafin na shiga kuɗi ba mutanenmu na a wannan samfurante ɗin, wannan likitocin nan wanda suke taimakon nan, wane ne ya sunan su, MSF take ko ayo ba?
Eh, gaskiya. SMC.
Eh, wannan Sans Frontières ko? Masu turanan da suke jawo. SMC ko? Sans Frontières ko? Shine a Larabci ka ce abin nan bila hudud, shine Doctors Without Borders. Aka kira na, aka ce mini wani nasu ya kira ni ya ce min da Allah wai ana yawan kai mata yanzu, sai ka je ka tarar kuma jini ake buƙata, dole aka yi jini za a buƙata. To a wannan dama zamanin nasu ai jinin za ake buƙata. Shi ne aka ce za a zo ranar Talata a Ujara. Aka ce na faɗa a kudu ba na yi cewa za a zo ba wannan Talatar ba, wancan za a zo, duk wanda zai ba da jini, duk wanda zai ba da jini to ya je a ɗauka. To yanzu a wannan lokaci, wanda zai ba da taimakon jini to ya je bayar. In ce in mutum ya kintsa heji ko? In bai kintsa ba kuma kare je shi ma a kwantar da shi a ce za a zuba mar. Amma na ce in ba daga kudu mutum ya dawo daga ƙasashen kudu ba, ai zai wahala, zai wahala a yabi jininka yanzu. In ce ni dai kaga ai ba na je ba. Ko ba? To, an gane ko? To kenan abin da yake hana, sai ka lallaba ta. Abin da yake sawa kaga aje ta a nan, in ka lallaba ta ka aje ta a nan yake. Kuna ji ko? To kaga abin da yake sa mutum ya, abin da ya sa aka ce mutum ba zai shiga sallah da kuma yana buƙatar cin abinci ba, shine me? Shine kada wani abu ya ɗauke mara hankali a sallarsa.
Kaga ba kushu'i.
Eh?
Yace kushu'i babu.
Yawa, kaga babu kushu'i. Ya zo a Ibn Abi Shayba ya rawaito cewa Abu Huraira da Ibn Abbas suna cin abinci, suna cin abinci, kuma a cikin tukunyar akwai nama bai gama dahuwa ba, saura kaɗan yanna ko ana ko ya nuna ma. Za a sauke tukunyar nama, sai mai kiran sallah ya zo zai kira sallah ya ce kaga dakata. Za a sauke tukunyar nama. Tana yi? Za a sauke tukunyar nama, sai mai kiran sallah ya zo ya ce a dakata. Ibn Abbas ya ce kar ka yi mana gaggawa, ka bari mu kintsa. Ya ce kar ka yi mana gaggawa, ka bari mu ɗan kintsa mana. Ibn Abi Shayba ya rawaito hadisi. Shi Abdullahi na Abbas yake cewa abin da yasa na gaya ma haka, domin kada wani abu ya bujiro mana a sallah, mu dinga tunanin cewa ga nama can a tukunya, ga nama can a tukunya, ba ta yi ko? Eh. Shikenan bata. Ga nama can a tukunya. Zai dinga tuna ma cewa ai ga nama can a tukunya ko? Da haka ba za ka nutsu ba.
Isa a wani asar ɗin na Ali bin Abi Talib yake cewa al'asha qabla sala, ya ce cin abinci kafin sallah yana tafiyar da rai mai yawan zargi, mana ba za ka dinga tunanin wani abu. Da haka amma yanzu mu da yake ko da yaushe wani sa'in ba yunwar ba gallabar mu take ba sosai, in ba gallabar mu tai ba, haka ai za ka iya yin sallah kafin ka zo ka abin ko in ka baro an sauke ma abinci a gida, kaga cewa tana kaga cewa tana an sauke ma abinci a gida, kaga cewa kafin ka taho masallaci, ai za ka koma ka tare da kayanka ko? Ko za ka koma ka tare da kayanka ba? To amma kar ka taho kana zancen kana tunanin kar ai kaza, kar ai kaza, kwara ka ci abincinka a natse, ka zo masallaci a natse. Kun fahimta ko?
Malam, kuma irin wannan
To idan yanzu aka ce ana sallah a masallaci, kai kuma kana gida kana cin abinci, shin da baka zo jam'i ba wannan cin abincin da kake yi uzuri ne? Eh?
Duba da wannan uzuri ne, duba da wannan.
Ya zama uzuri?
Malam, lallai a nan gurin kaga idan ka taho kai ba ka zo za ka ci ba, kuma ana so a yi sallah a natse.
Mun wannan hadisin.
Ga ana sallah ga kana cin abinci, aka ce ma malam ya kake sallah, ya ana sallah kana cin abinci, me za ka ce?
To,
Ca za ka ce
shi ne gaba da sallah?
Ca za ka ce ci ne ga wani sallah? Ca za ka ce ai an ce idan annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama idan an kawo abinci ga ana sallah a jinkirta a ci abincin kafin a yi sallah ɗin. Har Abdullahi ɗan Umar ya kasance idan ya jiyo ana iƙama yana cin abinci ba zai fasa ba, ya ƙarasa cin abincinsa.
Na'am.
An gane ko? Tunda an ce fabda bihi. Wa nabi zarrin radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza qama ahadukum fi salati fala yamsahu al-hasa fa inna ar-rahma tuwajihu. Kun gane? Rawahu al-khamsa bi isnadin sahihun wa zada Ahmad wahidatan aw da. To ga wani hadisin. Shin idan tsofi na da akasarin dattawa kakanninmu da iyayenmu idan za su yi sallah sai ga wani musamman ma mata in za ta yi sallah tana daga tsayen nan kafin ta tada kafar harama sai ta hare inda za ta yi sallah, sai ta hare gaban inda za ta sa gohinta, har yanzu ai suna yi ko?
Har yanzu.
To shin ya dace ko bai dace ba? Ya dace? To ba mu karanta hadisin nan mu fassara haka tunda ai mun karanta ko? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abi Dharr ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qama ahadukum fi salati, idan ɗayan ku ya tahi zai sallah, ko yana sallah, ai da fiha, yana cikin sallah ɗin, fala yamsahil hasa, to kada ya dinga share ƙasa, hasa ƙananan duwatsu.
Na'am.
To amma an yi amfani da ita nan a matsayin ƙurar da take jikin wani guri ko kafet ko wani abu, Ka zo ka yi sallah, kana za ka gurdura gohinka, sai ka ga wani abu ya ka yare. Ina aka ambace da lafazin hasa, ma'ana ƙasa ke. Share ƙasa ko share yayi kana cikin sallah, to ɗayan ku idan ya tashi sallah kada ya shagalta da kansa da wannan share-share. Kun gane ko? Fa innar rahmata, domin rahama ce, tuwajihuhu, take fuskantarsa. Ko a gohinsa kare share ƙasa. Kana sallah kana share gohinka, kana sallah kana haka, saboda ka yafa mai kana damɓar hannunka, in ka zo sujada in ya damɓaro ma ƙasa kuma ka yi guga, ba za ka damɓara a rigar ka.
Koyo ma na yi.
Eh?
Koyo ma na yi.
Ko ma ka gani?
Na yi ma.
Oke, hi kai ka kwarɓala man amarya kenan. Ko ka kwarɓalo mai malam, ka yafa mai sosai a hannunka, eh?
Eh.
Kuma ka sa farin kaya, kuma ka yi haka ka damɓara a ƙar, kuma ya kai?
Haka ne, da na taso zan yi gaskiya kawai sai na yi haka.
Ya haka ya zo ne ya yi.
Haka kai? To wannan sunna kai ko bid'a kai? Eh?
Farin kayan na ne kawai ba na zuwa.
Larura. To me uzurinka da kai da zaman tayya a haka?
Larura ce.
Kai ya bata farin kayan sa.
Larura ce. Ai gaskiya za ka faɗa, ka ce gayu ne kawai. Ba haka wani ba? Kuma yanzu idan da misali aka ce wani shugaba ne ko wani gwamna ne ya zo, to ba za ka san cewa abin da ya ce kai maɗin, ba za ka san tuna cewa wani sabon kaya ne a jikinka ba. Kai dai imar abin da yake so za ka yi ko? To kaga bai kamata ka tuna cewa sabon kaya ne a jikinka ko fararen kaya ne a jikinka yayin da kake sallah. Za ka iya yin abin da ya kamata. Ko kuma da ma irin mayukan nan naku na angwaye, kaga mai ƙone ne. Ko mu ne muke samun mai gurguwa. Wahidatan a wata riwayar ta Ahmad za da ya ƙara wahidatan auda. To malam ya taƙaita hadisin ne, ya takure shi, amma lafazin hadisin shine Abi Zarri ne ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan komai yadda na tambaye shi, ya ce har sai da na tambaye akan share ƙasa a gaban goshi ko share ƙasa a inda mutum yake sallah, mai hukuncinsa. Sai Annabi ya ce mun ko za ka iya sharewa sau ɗaya ko kuma ka bari ma ba sai ka share ba. Kun gane ko? To shine hadisi. Ko ka share sau ɗaya inda za ka sa gohinka, ka zo za ka sa gohinka sai ka ga gurin da ciyawa ko da yayi abu, sai ka share haka, ba ka da.
Share-share ne dai ba su.
A cikin sallar ba a so ka yawaita abin nan ko? Eh, to kaga hadisin ya nuna share gurin da za ka yi sallah bayan ka shiga sallah shine aka ce ka bari ka daina yi, domin kada ka shagaltar da kanka da share-share.
Masa kushu'i.
Eh, ko menene kuma an iyakance da ƙasa shine a mafi rinjaye, ko yayi ka gani zai faɗa ma idanu, ko wani abu ka gani zai canka nema abu ka kawar da shi, to baka da laifi.
Irin wannan ƙwaron. Kuma za ka sun caka-caka a
Don haka kenan tunda aka ce innar rahamata tuwajihu, rahama ce take fuskantar ka, To bai kamata ka yi abin da zai kautar da rahamar ba, za ka kore rahamar. An gane ko? Tunda Abi Salihin ya rawaito hadisi kamar da Shaukani ya faɗa shi a cikin Nailul Awtar a sharhin wannan hadisi, yace idan za ka yi sujjada, Abi Salihin yace za ka yi sujjada kada ka share ƙasa, domin kowace ƙasa tana so ta yi sujjada a kanta. Na ka karkai mata bukulu ko? Eh. Wani ya zo ya samu wasu ƙwari yana share su daga masallaci, yana kama yana share su yana kora su. Ya ga wani ya shigo ya ɗauke ya wurgar da shi waje. Sai wani ya ce, kai ya kake fidda shi, ka san abin da ya kahi ko yi masallar ya zo? To amma kuma ai abin da ƙwarai yake a sallah yana rikirkita masallata ko? Ya hige ma riga ka dinga zazzagewa, ya hige ma wando ka dinga, kaga duk abin ya zama larura ko? To wasu malaman suka ce abin da ya fi shine ka share inda za ka yi sujada kafin ka fara sallah, kamar yadda Usman bin Affan yake. Sai ya sa da yake masallacin da yake sallah a lokacin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tabarma, ba kafet, ba tayil. Sai isa takalmin sai ya share mu shikenan, ko ya share da hannunsa kafin ya tada kabbarar sallah. Usman bin Affan radiyallahu anhu. Ko ɗaya ko ka bari, to ka fara yi, ka yi kafin ka yi ga sallah ɗin yafi. Kun gane ko? Wa fi sahihi an Mu'ayqib nahu bi ghairi ta'lil. Daga Mu'ayqib ya fitar da shi, Ibn Abi Fatima kenan ad-Dawsi. Ya halarci yaƙin Badar, ya musulunta tunda tuntuni ya je ya yi hijira zuwa Habasha, hijira ta biyu. Yana can har Annabi sallallahu alaihi ya koma Madina, sannan suka dawo zuwa Madina. Ya mutu shekara ta hijira ta 46 bayan hijira. Mu'aqib ke Ibn Abi Fatima ad-Dawsi. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an iltifati fi salati. Yace na tace na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da waiwaye a sallah. Waiwaye a sallah, iltifat. Fa qala, sai yace huwa ikhtilasun, ikhtilasun in aka ce khalasa kalsatu shine zara abu, zarar abu a lokacin da mutum yana cikin gafala ka zare shi wani abu nasa, shine zarar tunani ko zarar gani. An gane ko? Da haka shaidan ne ya zari ganinka, ya nuna ma wani abu ya ce ka kalla, sai ka kalla. Shine zarar tunani kenan ko? Yakhtalisuhu shaytanu fi salatil abdi. Shaidan yake wa bawa haka a sallarsa, ya zari tunaninsa ko izari numfashinsa ko izari ganinsa, ya nuna mar abin da ba alkhairi ba, ya sa ya ɓata sallarsa ya juya ya kalla. Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi wa sahu. Iyyaka wal iltifa wal alif ne ana ko kisra ne, wal iltifat ne. Haka ne?
Kasr alf ko bi kasr hamza. Ina jan kunnanka da yin waiwaye a sallah, fa innahu halaka, domin halaka ne. Fa in kana labud, idan ba makawa, fa fi tatawwu, sai ka yi a nafila.
Dole sai ka waiwaya.
Eh.
In ya zama dole sai ka waiwaya.
Shikenan, sai ka yi a nafila. To a nafila ma ba umarni ba ne ko? To wannan hadisin ya nuna mana ba a son waiwaye a sallah, saboda yana rage kushu'i kuma yana barin fuskantar alƙibla. Kada kake kallon gabar, ka dawo kana kallon yamma, kaga fuskantar da kake zuwa ga rahamar Ubangiji ka kau da kai kenan ko? Domin akwai hadisi wanda Ibn Majah ya rawaito, Abu Dawuda da Nasa'i suka rawaito shi, cewa shi ma hadisin Abi Dharr ne: la yazalu Allah muqbilan ala al-abdi fi salatihi, Allah ba zai gushe ba yana fuskantar bawa a lokacin da bawa yake sallah, malam yaltafit, matuƙar bawa bai waiwaya ba. Fa idza sarafa wajahu in sarafa, in ya kauda kai ma Allah ya kawar mar da kai. In ka kauce, in ka kauda kanka daga kallon da kake wa alƙibla, to Allah ya rabu da kai. Kaga ai abin ya zama ɗanyen hukunci kenan ko? Kai kai wa kanka ɗanyen hukunci, ya za a yi ka so
Abin da Allah zai kau da kai gare
ka bi abin da Allah zai rabu da kai.
Lokaci ya yi.
Ai wale Tirmidhi ko? Ko mun yi wale Tirmidhi?
A baya.
Shine wa iyyaka ko?
Ba
Eh, iyyaka wal iltifat.
Shine an yi.
To amma idan mutum zai iya waiwaye a sallah ɗin, ta ɓaci ko tana nan? Sallah ta ɓaci?
Tana nan.
Idan aka ce kafaɗarka da fuskarka sun juya sun kalli yamma, ka yi waiwaye ko kana ka yi kalle-kalle kake haka za ce waiwaye ne?
Juyawa ce.
Juya, ka juya ne ko ka waiwaya?
A juya.
Kafaɗarka ta kalli yamma, fuskarka ta kalli yamma, ka juya ko ka waiwaya?
Ai juya.
A juya.
Wai ai da
Yana juyawa ne.
Ka juya ko? To idan ka juya, sallah ta ɓaci? Mun yi, ko da yake mun yi hadisin da Bilal ya na Abubakar radiyallahu anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Bani Amr bin Auf, kafin ya dawo an tada kabbara sallah, sun gaji da jira, sun ɗauka bai taho ba, a yana hanya. An tada kabbara sallah kenan, sai Annabi ya higo ya tsaya a sahu, sai ku sahabbai suke gyaran murya, ake tafi, ake ta tafi, ake ta tafi. Da tafin yayi yawa sai ya waiwayo, sai ya ga Annabi.
Eh, leƙo.
To kuma sallah bata ɓaci ba, aka ci gaba da yin ta. Sai ya dawo baya, sai Annabi ya wuce gaba, sai aka ci gaba da sallah.
Na'am.
To kaga wannan waiwayan ayin mai dalili ne, tunda abubuwan da ake yi yayi yawa ko?
Na'am. Eh. Eh, waiwaye ne na gyaran sallah.
Sallah mai
Na sallah.
Eh.
Kuma
Kamar yanzu na tada kabara sallah. Na tada kabara sallah, ina sallah, na karatun Fatiha, na ji ɗaya da na ji kun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga na ji kuna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A malam juyawa aka yi.
Eh, da wani abu ne na.
To kaga ba da ni kuke ba.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne ba?
Abu ne ya ɗan faru haka mai abun.
Wani abu ne ya faru.
Ƙwarai kuwa.
To kaga ai kun raba min hankali biyu. To ya kamata na yi?
Sai ka juyo.
Na ɗan waiwayo?
Ka gani. Ka gani
Na ɗan leƙo na ga me yake faruwa ko in ci gaba da In na ji kun fara fita. Yau, eh?
Ya wuce ta gaba.
Sai ne gaba.
Shekarun baya ko ai muna tahajjudi a cikin gari.
Eh.
Fanka ta kunce.
Ta kunce. Fanka ta kunce.
Liman yana cikin ya fara karatu.
To.
Fanka ta kuma kararraf kararraf ya gangara gaba ɗaya sai ji. Yake kallon yamman ma.
To ya ma musu kai?
Duk sallah ya ta gaba ɗaya.
To fanka an ta wayo ka kaga ai ya kamata a san dai.
Wai ya ce irin ta da kuma.
Irin mai ƙarfin nan ta da.
Wannan nakun ne ka ba waɗannan.
Eh.
Ai a cikinsu ne ma. Sai ta kunce ta ba.
Subhanallah. Amma ba ta gudu ba sosai.
Ba ta fara tafiya kenan.
Sai ta kunce.
Kararraf kararraf.
Kawai ya liman ya
Biyu gaba ɗaya.
Sai liman ɗin ya yi kwana.
Kuma da biyu ɗin fa bai saki hannunsa ba.
A haka ya juyo ɗin?
Ya gaskiya a gabansa.
Wato ne ya juyo ya ga ba a kusa da shi take ba. Sai ya ɗora kuma. Tunda ko da yake bai ɗora ba ya ko? To kuma sahabbai sun waiwayo, amma annabi ya ce su ci gaba da sallar su. Kun san gurin? Shine ranar Litinin da asuba. Ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya ke. Ranar Litinin da asuba da safe suna sallan asuba, sai annabi ya buɗe labule. Suna buɗe labule gaba ɗaya duk mutanen masallacin nan kowa ya waiwayo yake kallonsa. Annabi ya kalle su, ya kalle su suka kalle. Shine kallon ƙarhe, su ma shine kallon ƙarhe. Kuma da fa sahabbai suna zaune a gidan Annabi sallallahu alaihi a gaba a masallaci, kowa ya jingum yana jiran me zai faru. To ranar da asuba sai ya fito, sai duk suka waiwayo, sai ya nuna musu ci gaba da sallarsu, sai ja labule, shikenan. To kaga bai ce sallar su ta ɓaci ba ko? Akwai hadisin Sahal bin Hanzaliya wanda Abu Dawuda ya rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi yana sallah, yana hangowa, yana leƙen wani ɗan tudu, wani ɗan kwari, wani gefe guda yana hangensa. Yana sallah yana kallowa gurin, yana kallowa gurin. Bai waiwaya ba amma yana dubowa gurin. Abu Dauda ne rawaito. Sai Abu Dauda ya yi sharhi a kai, ya yi ƙarin bayani. Ya ce ya aika wani mutum ne zuwa gurin ya yi gadi ko arna za su taho. An gane ko? Sai yake kallonsa ko zai marsa ishara ko? Zai nuna masa cewa ga su nan ba a kintsa ko? To shi ne ya sa. Da haka in an yi waiwayen da uzuri kenan bata ɓaci ba. Ko ba haka ba ne ba? To mu tsaya nan? To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada.
A mana akwai wata tambaya duk da ba ta da alaƙa da karatun.
Ba ta da alaƙa da karatun?
Eh, amma dai.
To.
Tambayar ita ce, malam, tsakanin miji da mahaifi, ma'ana na yarinyar da ake aura.
Na'am. Da tsakanin mutum da sirikinsa za ka ce mana, ko baka iya, ko baka san yaran ba ne?
Na wanne ya fi dacewa idan ya saki matarsa kwana ɗaya, biyu, uku ta fita wani uzurinta na duniya, ya ba ta kariya ko ya hana ta, ya sa mata doka cikin su biyun nan?
A shi ai miji, ai uba ba a ce ya kare matar, babu kariya a ba a ce ya kare matar wani ba, ba a ce ya ba ta tsaro ba, ba mai gadi ba ne. Ko mai gadi ne? Shari'a ta ba wa uba gadin yarsa in an sake ta? Shari'a ba ta ba wannan yanci ba, al'ada ce ta ba shi.
Na'am.
Kuma ya karɓa? Na farko, idan mutum ya saki mace, da gurin kwana da abinci da abin sha da tufatarwa, duk miji
In ya sake ta.
ya kula da ita, kuma bayan ya sake ta, da gurin kwana da kulawa da ita, kawai ba zai kusance ta ba, babu mu'amalar aure tsakanin shi da ita. To kaga kenan kai miji, kai ne zaka kare matan nan don ka kare iddata, ka kare zuriyarka, kar ta zai ta cakuɗa maka, ko ba ka ba ne ba? Don haka sai kaga cewa a ƙasar Hausa bazawara kama a ƙauye ba ta da gata a gidansu. Mijinta ne ya sake ta, bai ba ta ci ba, bai ba ta sha ba, bai ba ta gurin kwana ba, ya koro ta a gida, ko ba kuɗin abinci za a ba ta ba, sai dai ga tuwo nan ta ci. Na haka dole ne ta je ta nemi, ta fita ta je ta nemi, ta tafi yankan girbin hatsi ne kawai ba su yi ba, ko yankan hatsi ne, kalan gyaɗa ne, da sai shinkafa ne. Yau ka saki mace, yau za ta kama hanya ta tafi wannan abu, gobe za ta kama hanya, ko ba haka ba ne a ƙauye?
Haka ne.
Idan ba ta je ba, me za ta ci? Gidansu ba a bata ba, kai mijinta baka bata ba, to za ta zauna yunwa ta kai ta? To da haka ne al'ada ita ce ta sa ake wannan taɓargazar. Shine zawarci yayi yawa a ƙauye. Ka saki mace yau, gobe ta tafi zawarci ma kasuwa. Saboda ko da misali ka saki matarka, da ka saki matarka sai ka ɗauko, sai ka ce ta zauna a gidanka ka ciyar da ita ka shayar da ita, ta ce ba ta zauna ba, sai ka ta tafi gidansu, sai ka je ka samu uban da kwanan shinkafar ka guda uku, ka ce, "Baba, ga na saki yarinyar nan, amma ta ce a gida za ta yi idda." Na ce a'a, ta ce ita a gida za ta yi idda. To tunda nauyin ya ƙaru a kanka, to ga wannan a ɗan rage nauyi, ga kuɗin, ga ɗan kuɗi kuma ita ga ta nan a kira ta, ga ɗan kuɗi kuma kya dinga sayan omo, ga ƴar shinkafa kuma a dinga dafawa, ita ma dai a sa ta a ciki. Amma fa kar ta je ko ina. Tunda an karɓi, tunda baki ya ci,
Insha Allah.
dole ka kafa dokar ka, ka himfiɗa iko da mulki yadda kake so.
Yadda kake so.
Duk da ba a gidanka ake ba.
Duk da ba a gidanka ake ba, ka ce ba na son ganin ta a waje. Sai ya ce maka ai kar ka ji komai.
Insha Allah.
Tunda ya dafe kwanan shinkafa.
Ai tsofaffin da suka yi arba da kwanan.
Ka gani? Sai a ce ma to yanzu kuma kai ka sake ta da 'ya'yanka guda biyu ma ta tafi da su gidan. Ko uku ma ta tafi da su gidan, ga ta ga 'ya'yanta, kuma kai ka koma gefe teburin mai yayi ka sha da kwai da wainar kwai. A je a gano a ce kaga mijin yarka can kuma ya bar ma 'ya'ya a gida, kuma ya je yana sharholiya.
Kwai da kwai.
To kaga uba ba za ka zarge shi da cewa ya bar 'yarsa matarka tana yawon me ba shi da shi. Ta ka sake ta, ta ji domar 'ya'ya, ta zo ta zai mar.
Dole.
Shi kuma ba abin da zai ci da su. Ita kuma ta bar 'ya'yanta suna kukan yunwa.
Dole ta fita neman musu.
To ka kai ne za ka yi tsarin. In ka zo ka ɗauka ka bai wannan, ka ce masa to ga doka, ce ai kar ka ci komai yaro.
Ai ya gana da shinkafa ai.
Tunda sun gana da shinkafa, ai magana ta ƙare. To babu ihsani, babu kyautatawa, babu mutuntawa tsakanin kai da ka saki 'yar mutane da mutanen da suka baka isu.
Gaskiya ai gaba ce ma take guduwa.
To ban san abin da ya sa mu a Hausa a hakan take faruwa ba. Allah ya rufa asiri.
Rashin sanin addini.
Shikenan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.